Kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Asabar Mai Walƙiya. Shirin Asabar Mai Walƙiya shiri ne da muke kawo muku ɓangarori da dama domin nishaɗantar da ku, ilmantar da ku da kuma faɗakar da ku. A cikin shirin mukan kawo muku ɓangaren tattaunawa inda muke tattauna kan al'amuran da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A cikin shirin kuma mukan ɗauko muku wasu labaran da suka shafi labaran nishaɗi, sannan mukan kawo muku wasu daga cikin abubuwan da suka faru a duniyar wasanni, sannan mukan kawo muku wasu daga cikin wato a sana'o'i da matasanmu suke yi domin ganin cewa sun dogara da kansu. Da ƙarshe mukan ɗauko muku bukukuwan da suka yi fice a cikin satin nan. Sunana Khadija Yakubu Ajiya. Kuma a wannan shirin, a ɓangaren namu na tattaunawa, ina tare da wani wanda ya shahara a fannin koyawa wato ɗan wasan ƙwallon ƙafa wanda a turanci ake kiransu da coach kenan. Coach Abawa Ibrahim Aliyu Ibrahim ya ƙware matuƙa a ɓangaren horas da matasa ko kuma 'yan ƙwallo, harkar da ya shafi ƙwallo da kuma ganin sun ƙware a wannan fannin. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka wato koyar da horas da matasa ƙwallo a wani wato team da ake kira da Al Ittihad da ke Dubai. Sai kuma akwai wasu timatiman da ya ƙara horas da matasa wasu 'yan ƙwallo a cikin wannan timatiman. Akwai wata Asa da ke Bauchi, sai kuma Nasarawa United da kuma Safe Lakers da ke Nasarawa ita ma kanta. To ya ƙware matuƙa a wannan fannin, kuma za mu tattauna akan harkar da ya shafi wato ƙwallon ƙafa da kuma irin tasirin da take wa matasa a wannan lokacin. Sanin kowa ne cewa zamani ya kawo mu da matasa da dama sukan samu kansu a wasu yanayi daban-daban ko ɗabi'u daban-daban, amma da wannan harkar ƙwallo yana ana ƙoƙarin ganin an tattara wato hankalin matasa waje ɗaya don ganin cewa sun samu tarbiyya da ya dace kuma sun bijira wasu ɗabi'u da bai dace ba. Sunana Khadija Yakubu Ajiya a kullum a cikin shirin naku, kuma ina tare da Coach Abawa.
Coach Abawa Ibrahim Aliyu.
Barka da shigowa cikin shirin namu.
Yawwa, sannu da warhaka.
To masha Allah. To Coach Abawa, za mu fara da wato irin tasirin da ita ƙwallo ƙafa yayi a rayuwar matasa, da kuma ya kake ganin cewa nan gaba idan aka ci gaba da ba da ƙarfi ga harkar da ya shafi wasanni, musamman wasannin ƙwallon ƙafa, za a iya samun ci gaba a Najeriya.
Ok, to shi wasan ƙwallon ƙafa wasa ne da ya maimaye duniya yanzu. To wasan ƙwallon ƙafa yanzu ya wuce maganan kawai wasa na just nishaɗi. Ya zamanto abu ne na harkan kasuwanci yanzu. Saboda a wasan ƙwallon ƙafa za ki ga tattalin arzikin ƙasashe na duniya ya ɗan bunƙasa. Saboda yanayin kuɗin da ake samu a wasan ƙwallon ƙafa. So za ki ga ƙasashe yanzu sun mai da hankalinsu gun wasan ƙwallon ƙafa saboda ya gyara musu tattalin arzikin ƙasa. To abin da ya shafi matasa kuma na maganar wasan ƙwallon ƙafa shine kamar mu masu horar da 'yan wasa da ake cewa kamar coach. Akwai abin da muke yi na tarbiyyantar da yara. Da idan yaro yana kamar ko shaye-shaye ko dai wani ɗan halin da ba kyau, idan muka samu lokaci da shi, na farko mukan zauna da shi mu duba yanayin rayuwar kowane ɗan ƙwallo. Tsakaninmu da shi za mu zauna mu tattauna, na farko menene damuwan shi, me yake buƙata. To idan ta hanyar da za mu iya taimakawa ne sai mu yi, idan hanyar da kuma za mu haɗa da kamar iyayensa, za mu iya zuwa mu same su mu zaunar da yaron ga abin da yake buƙata, ga iya namu ƙoƙarin da za mu iya yi ta wannan fannin na rayuwar shi. To a ƙwallon ƙafa akwai abin da muke cewa discipline, kamar a ƙungiya kenan. Discipline yana nufin kamar tarbiyyantar da yaro. Yanzu idan yaro yana ƙwallo, misali a ce da safe ya je makaranta ya dawo da rana, ki ga ba shi da wani lokaci sai dai ya je training inda muke ɗan horar da su. To daga wannan lokacin idan ya tashi, wahalar da ya sha ko kuma gajiya da ya yi a wannan lokacin training ɗin, idan muka tashi ya dawo gida, kin ga bai da wani lokacin fita sai dai lokacin hutu.
Gaskiya sai bacci.
To a wani lokacin kuma sai bacci. Duk wani harka da ya shafi waɗansu rayuwar banza, kin ga an fara ɗauke mishi hankali daga wannan gajiya ma zai hana shi zuwa wannan wuraren da yake haɗuwa da waɗansu abokanan banza su yi wannan rayuwar da babu daɗi.
Haka. Akwai wasu alƙaluma da suka nuna cewa kusan kashi 93 na matasa a Najeriya yanzu duk sun duƙufa ta harkar da ya shafi ƙwallo. Za ka ga ana buga ƙwallo a makarantu, ana buga ƙwallo a Har da wajajen ayyuka akwai timatimai, za ka akwai timatimai ɗan ƙwallo da sauransu da wani abu. To za mu so mu ji, shin ya kake cin wasu irin amfani kake ganin iya ƙwallo bayan a fannin tarbiyya, wasu irin tasiri za su iya ƙwallo zai iya ba da a al'umma baki ɗaya, wato idan ya shafi harkar tattalin arzikin ƙasa, akwai hanyar za ta iya bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ita harkar ƙwallon nan?
A sosai kuwa. Na farko, maganar tattalin arzikin ƙasa da ƙwallo ke kawowa. Kamar yanzu akwai yaranmu da idan suka fita zuwa nahiyar Turai ko nahiyar Asiya ko Amurka, kin ga kuɗi ake samu. Za a siya mutum daga nan, za a siya ɗan ƙwallo daga nan. To kuɗin da za a biya shi, kin ga ƙasan za ta samu nata kasan daga cikin wannan kuɗin.
kasan
Kin ga kuma akwai mutanen da muke cewa kaman agents, su suke haɗa wannan ɗan harkan, za a siya wani kaza tsakanin ƙungiyar kaza da wannan ƙungiyar, ƙungiyoyi biyu za a siya. To shi ma kinga za a bashi nashi kason. To a haka ɗin, misali yana da yara ko yana da iyali, kaga ta wannan fannin zai biya ma yaransa kuɗin makaranta. Idan yana da mutane a ƙarƙashin shi, zai biya musu buƙatu, kamar ko ta hanyar cin abinci ko dai ta hanyar dai waɗansu dai sana'o'i haka. Shi wannan agent da muke magana a kai, ko misali ma kamar ni coach ne kaina, kin ga zan samu nawa kasan. Yanzu idan ina da mata ko da yara, maganan makarantansu, kin ga wannan kuɗin ya taimake ni.
Sosai.
Kin gani? So a haka ɗin ya bunƙasa tattalin arzikin ƙasa.
Eh, gaskiya. Coach, ka manta kai magana cewa idan ka samu irin wannan maƙudan kuɗin, hanyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa zai, in ka samu irin kuɗin nan ka siya wasu gidaje, wasu ƙaddarori, ita gwamnati za ta samu nata kasan, kai ma ka samu naka kasan, kaga ya bunƙasa tattalin arzikin ƙasa a wannan ɓangaren.
Eh to Ko ban sai, misali yanzu ko da ban sai gida ko waɗansu makudan, in na samu makudan kuɗi, ai akwai haraji, kamar tax kenan.
A kwantiragin kenan da ake
Eh, a kwantiragin da ake, kin ga kamar akwai haraji, gwamnati za ta samu nata. Yanzu idan na je siyan abu a kasuwa, akwai haraji da ke cikin wannan kayan, kin ga gwamnati ma ta samu nata. So ya taimaki tattalin arzikin ƙasa.
Haka ne. To akwai ƙalubale, ko in ce za mu so mu ji da bakin ka bayanai dangane da yadda matasa ya kamata, saboda mafi akasari duk matashi a wannan zamanin yana son a ce ya buga ƙwallo, ya ƙware, ya je ƙasar waje, ya je ya ƙara ya ci gaba da wato wannan wato ƙwallon da yake bugawa don ya samu wannan kuɗaɗen da kake ce ake magana. To yanzu muna son mu ji bayani a wajen ka, tunda kana ɗaya daga cikin masu horas da wannan matasan. Shin wasu irin hanyoyi, ka'idoji ya kamata a ce matasa ko kuma waɗanda suke son 'ya'yansu su buga ƙwallo har su kai wannan matakin su bi don ganin cewa sun cimma burinsu?
Eh to, na farko akwai kamar mutanen da suke ɗan neman yara, suke neman matasan 'yan ƙwallon su kai su waje. Sukan zo da ƙasashen Turai, daga nahiyar waɗansu ƙasashe a nahiyar Afirka da nahiyar kamar Asiya da Amurka. Sukan zo su ɗan duba yara, su ga wanda ya dace da ƙungiyar da za su kai shi ko kuma ƙungiyar da suke so da kuma irin yanayin wasan yaron. Na farko kenan. Na biyu, akwai inda iyaye su kansu za su ɗauki yaro su kai shi waje. Akwai makarantun ƙwallon ƙafa kamar da ake kiransu wai academy.
Academy, ya.
To wannan makarantun ake koya ma yara kamar 'yan shekara, daga 'yan shekara 8, shekara 5, 8 har zuwa 17, 'yan shekaru 17. To wa'annan za a kai su wannan academy, sai a musu wani irin tarbiyya da horarwa na musamman akan fannin wasa.
na musamman
Then wannan iyayenka za su biya kuɗi don a horar da yaranka. To daga wannan kuma ƙungiyan suna da fannin manya masu buga kamar league, abinda ake cewa league. To sai a shiga kwantiragi tsakanin yaro ko ɗan ƙwallon ƙafan, iyayensa suna cikin wannan maganan kwantiragin, saboda dole sai haɗa da iyayensa idan bai kai shekara 18 ba. Idan ya kai shekara 18 kuma, yana da abin da muke kira agent. To kaga wannan agent ɗin nan da shi za a yi tattauna wannan maganan kwantiragin. So ta wannan fannin ake samun yara su samu kamar dama ko nasara su fita. Za a iya kai yaro academy, kamar ƙwallon abin nan, makaranta ne na ƙwallon ƙafa.
ƙwallon Na'am.
Kuma za a iya zuwa a ga yaro yana wasa a ƙungiya a nan, sai a ɗauke shi zuwa wannan ƙasan da ake Eh, muradin ya je.
ake muradin ya je.
Kuma wannan abin da kike gani, maganan ƙwallon ƙafa, ya wuce tunaninmu yanzu.
Za ki ga yaro ya fita ne akan zai je maganar ƙwallon ƙafa. Wani ɗin yana da basira da tunani ko kuma yana da wanda za su ɗan ba shi shawara, a nan za ki ga ya shiga makaranta. Sai shiga makaranta ko ya yi digiri ko ya yi masters ɗin shi, kai akwai wanda ma suka yi har PhD. Akwai 'yan Najeriya irin su ɗan wasan tsakiya na Mikel Obi, shi a can ma ya digiri ɗin shi, ya masters ɗin shi. Akwai Seyi Olofinjana, shi injiniya ne ma. So ya yi wasa a ƙungiyar Stoke a England. So a nan da ya samu kuɗi sai ce to bari in masters ɗin, dama yana da digiri ɗin shi daga nan. So irin damar da ake samu kenan, ko iyaye suka yaro wannan makarantar ko kuma wa'annan turawan su zo su ɗauki yaro su tafi da shi.
Ka kawo wani magana sosai wadda yake zama wato wani batu mai mahimmanci a rayukan, a zukatan iyaye a lokacin da yaran su ya buɗe baki ce yana sai ya buga ƙwallo. Farkon tunanin shi ne idan ka fara buga ƙwallo, ya maganar makaranta? Shin kana ganin zaka ci gaba da makaranta ko kuma wannan ƙwallon ba za ka buga shi ba, makaranta za ka yi? Ka yi magana akan cewa wato akwai 'yan wasan ƙwallon ƙafa ƙwararru wanda su ma a wannan lokacin da suka samu wannan damar suka samu suka je makaranta da sauransu. Akwai yaran mu yanzu waɗanda 'yan ƙananan shekaru ne, za ka ga yaro ɗan shekara 15, 16, kai har shekara 11 yana da wannan muradin cewa yana son ya buga ƙwallo da sauransu. Shin kana ganin akwai yadda za a ce waɗannan yara masu ƙananan shekaru su iya ƙwallo kuma suna zuwa makaranta, ko kuma wannan wato makarantar horaswa da kai magana a kai, shin tana tare da wani ƙa'idoji wanda zai sa yaro yana karatu yana makaranta, ko ƙwallon ƙafa ne zalla ake koyar musu?
Eh to, kin ga yanzu duniyan ido ya ƙara buɗewa, ilimi ya ƙaru, ƙwaƙwalwar mutane ya ƙara buɗuwa. Da idan mutum na ƙwallon ƙafa ana mishi tunanin bai da sana'a, bai da wani aikin yi, bai da wani tunani mai kyau a rayuwar shi. Amma yanzu idan kika lura za ki ga iyaye su suke sa yaran su ma su je wannan maganar ƙwallon ƙafa. To yanzu akwai tsari kusan duk duniya. Akwai tsari na magana idan yaro zai yi ƙwallo, akwai tsarin da aka mishi zai iya yana ƙwallon yana kuma karatu. To yanzu akwai ƙungiyoyi ko a nan Najeriya, akwai ɗan ƙananan ƙungiyoyi kamar ASA da ne coaching a Bauchi, akwai Nuruddin Football Club a nan, akwai Salt Lakers Football Club a Keana. Ƙungiya ne kamar na matasa na ƙwallon ƙafa. To shi wannan muna da tsari, don duk inda na je sai da na kawo wannan tsare-tsaren. Yaro a wani aji yake, wani lokaci za mu bashi na horaswa a filin ƙwallo, wani lokaci kuma zai je makaranta. So muna duba lokacin da zai je makarantan, wani lokaci yake tashiwa daga makaranta, da wani lokaci zai samu daman ya kuma zo training gun horaswa ɗin. So akwai wannan tsare-tsaren. Bari ka baki wani misali kamar guda ɗaya ko kuma dai misalai biyu. Akwai abin da ake cewa kamar nan jami'a na Najeriya akwai wasan da ake cewa NUGA, wasan jami'o'i kenan na Najeriya. Kin ga ai ɗalibai ne na jami'o'i, amma akwai lokacin da suke haɗuwa a yi wannan wasannin.
Sosai. Na jami'o'i.
So Duk da suna karatu.
Duk da suna karatu.
So kin ga a wannan lokacin ko a makaranta da suke karatu akwai tsarin da ake musu, bayan lokacin karatu kaza za a zo a buga ƙwallo ko kuma a yi waɗansu dai wasanni, ko akwai tsari bayan karatun muna da lokaci kaza na horaswa, that is training kenan. So akwai wannan tsare-tsaren ko da a jami'o'i ne.
Na. To ka san a duk abin da mutum yake yi ɗaya ko biyu yana akwai wato lokacin da yake fuskantar wasu ƙalubale wanda suka shafi ayyukan da yake yi. Ka samu ka wato ka yi horaswa a timatimai da dama, timatimai har da timatiman ƙasashen waje. A wasu irin ƙalubale kake ganin cewa kwace-kwacen nan suke fuskanta a ɓangaren horas da yara don ganin cewa sun zama ƙwararru 'yan ƙwallo?
Eh to, kin ga na farko idan kai coach ne, kamar mai horar da yara, ya kamata ka kasance kana da haƙuri sosai. To amma ƙalubale da muke samu, bari in fara daga waje, wajen ƙasar nan, wajen Najeriya, kamar a ce Turai. Wani lokaci akwai yaro da zaka gan shi ka yi ta koya mishi abu amma bai ɗauka ba. To wannan ma ƙalubale ne sosai. Ka ta koya ma yaro abu, ka ta koyawa, da ƙyar zai ɗauka. So kaga ya mai da aikinka baya. A can ɗin Duk abin da muke buƙata na horar da yara, na training, akwai wayannan suna nan. To amma wannan tsarin da za ka yi ta ƙoƙari ka ga cewa ka koya ma yaro abu ya ɗauka don ya shigo cikin ƙungiyar da kyau, idan kuka je wasa ya baka abin da kake so. To yana ɗaya daga cikin dai ƙalubalen da muke samu. To a nan gida kuma gaskiya na farko maganan kuɗi. Yau akwai sanda za mu je wasa, ki ga muna ta jira ko kuɗi bai zo ba. Wani lokaci ko kuna tafiya a hanya, abin hawan ku ya samu matsala, kamar mota ya samu matsala haka, sai an kira wani kaza ya zo ya duba ya gyara ya yi wannan. Wani lokaci kuma akwai yara da suke da taurin kai sosai. So wannan kuma sai kana da dauriya da haƙuri za ka yi ta yi, yau ya yi wannan laifin, ka yi ƙoƙarin gyara, don kana zama kamar uba ne a gun yaran. Ka yi ƙoƙarin gyara, yaron nan gobe zai ce, "A ka yi haƙuri, abu kaza na yi kuskure na abin nan," ka ƙyale, gobe zai maimaita wannan abin. So kin ga wannan ma babban ƙalubale ne. Sai kuma gaskiya ya kamata a ce gwamnati su shigo wa'annan ƙungiyoyin, kamar ƙananan ƙungiyoyi, kamar za a ce kamar academies kenan, da kuma ƙungiyoyi da suke ɗan kamar kan layi ko na anguwa haka. Kin gane, yawanci za ki ga coach ɗin ko ya cire kuɗi daga cikin shi, ko kuma yaran a ce wani kaza kawo kaza, kawo kaza, kawo kaza. To wani yaro kuɗin da aka bashi na zuwa makaranta, ɗan kuɗin da zai ɗan kashe ko ya ɗan ci abinci, za ki ga ya maƙale wannan kuɗin, shi zai kawo ya biya a yi ƙaro-ƙaro in za a je tafiya haka, saboda a samu a tafi, saboda ba su da takamaiman mutumin da yake ɗaukar nauyin su. So kin ga wannan ma babban ƙalubale ne. So ina kira ga gwamnati su zo su dawo gida, 'yan ƙananan ƙananan ƙungiyoyin nan da muke kira grassroots. To idan suka zo za su akwai tsarin da za su yi, za su ɗauki, za su kira coach-coach kamar mu. In suka kira mu, suka gayyace mu, mu zo mu zauna mu tattauna me damuwoyin nan. To muka zauna muka tattauna da su, suka ga abin da ya kamata, abin da ya dace, sai su ɗan taimaka su yi.
Kaga ka wani magana da yake da muhimmanci sosai, wato kan maganar cewa gwamnati su shigo su sa hannu kan inganta harkar ƙwallo ƙafa na wato na gida wanda ake a unguwanni da sauransu, saboda zaka ga cewa mafi akasari ana samun bayanai cewa ai wa'innan wasu ƙwararru, yawanci ƙwararru ɗan ƙwallon ƙafa daga irin wajajen nan ake samun su. To amma baka tunani, ni a nawa tunani ina ganin cewa ai ita gwamnati har yanzu bata fahimci irin kuɗaɗe da kuma irin alkhairin da yake akwai a cikin harkar ƙwallon ƙafa ba, saboda idan ta sani to ina tunanin za ta hanzarta wajen ganin cewa ta sa hannu a cikin harkar ƙwallon ƙafa, saboda masana suna cewa ai ita ƙwallon ƙafa yanzu ita ake kira oil money, ba kuma ita ainihin oil money da ake sani da, saboda irin yawan maƙudan kuɗin da take kawowa. To amma sani sanayya na ƙalilan ne ga sanayyar ka, tunda kai kana cikin wannan wato wannan al'amarin na ƙwallon ƙafa. Za mu so ka ɗan mana bayanai kaɗan dangane da irin maƙudan kuɗin da ake samu, don ni na san ana samun maƙudan kuɗaɗe, iyaye su sani cewa ana samun maƙudan kuɗaɗe a cikin harkar da ya shafi ƙwallon ƙafa. Shin kamar iya nawa ake iya samu idan Najeriya ta sa, gwamnatin Najeriya ta sa hannu a cikin wannan ƙwallon, wata irin riba za ta samu, wasu irin maƙudan kuɗi ake samu a ciki wadda har ya jawo hankalin Saudi Arabia ita kanta ta ɗauki ƙwallon ƙafa tana yi tana gaba da ita, tana gaba da shi?
Eh to gaskiya shi ƙwallon ƙafa yanzu ina ganin duk duniya, banda abin da ya shafi kaman fannin labarai, a ce kuma kimiyya da fasaha, abin da ake cewa ITC communication, da kaman yadda wannan studio na Tozali yake. Kin ga yanzu ko a waya kake kallon Tozali, data da kake amfani da shi ai kuɗi ne ko yana shiga ma gwamnati. To shi ƙwallon ƙafa kin ga na farko ta hanyar da ake samun kuɗi sosai. Don yanzu haka akwai yaron da za a siye shi, za ki ga ɗan shekara 17 za a ce miki an biya shi kusan miliyan 100.
A sati kuma ake biya?
A sati ake biya.
Wa'innan ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Gaskiya ba ƙaramin kuɗi ba ne. To za ki ga a ce yaro yana karɓar miliyan 100 kowane sati. Ko ba a nan ƙasan yake ba, ai a nan gida sai an samu riba da albarkan wannan kuɗin da yake samun nan.
Tabbas. Haka ne.
Kiga na farko akwai masu zuwa nan suna ɗan buɗe ƙungiyoyin sana'a.
Kin ga an ɗauki mutane ne a aiki.
Aiki.
Kin ga su ma sun samu hanyar cin abinci, an bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. To abin da ya sa ake samun kuɗi yanzu a fannin ƙwallon ƙafa, idan kina kallon ƙwallo sosai, za ki ga yawancin ƙungiyoyin nan, za ki ga rubutu a gaban kayan su, kayan da suke Sawa.
kayan da suke sakawa.
To wannan ƙungiyar da aka rubuta sunan shi a jikin wannan kayan, suna biyan wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafan kuɗi.
Kamar a musu talla kenan.
Ana musu talla. Suna biyan wannan ƙungiyar kuɗi. Na biyu, akwai abin da muke cewa TV rights. Kafin ƙungiya a kamar gidan talabijin su nuna wasana, sai sun biya ni kuɗi. Ga kuma 'yan kallo.
Ba ma kai zaka biya a saka ka ba.
A'a. Ga kuma 'yan kallo masu zuwa kallo a stadium.
Eh, su ma suna biya.
Su ma suna biya. So kin ga duk wannan hanyoyi ne na ƙungiyar nan su samu kuɗi.
Haka.
So kuma akwai stadium da za ki ga yana ɗiban kaman kusan mutane 100,000. To ko a nan Najeriya ne aka samu stadium da yake ɗiban mutane sun kai 100,000, sai ki ce okay, kowa ya kawo ₦200 ya zo kallo. Kin ga ba ƙaramin kuɗi za a samu ba.
Tabbas haka.
To ga kamar ƙungiyar media za su nuna wasanka su biya ka kuɗi.
biya ka.
Ga kuma tallan da kake wa kamfuna, kamar manyan kamfuna haka, kuma za su sake biyan ka kuɗi.
Haka. Tabbas. To, muna dai ja muna ta magana akan harkan da ya shafi ta ƙwallon ƙafa da kuma irin tasirin da ta yi wa rayuwar matasa da sauransu. Za mu zo bari mu dawo gare ka kan kanka. Shin wannan harkar na horaswa da ka yi, shin za ka iya baya mana kamar sama da shekara nawa ka fara, kuma wasu irin tasiri, wani irin tasiri ka samu a rayuwarka wanda zai iya ba wani sha'awa shi ma a ce wata rana ya tashi ya zama shi ma babban coach kamar kai, yana horas da 'yan ƙwallon ƙafa?
Eh to, a ƙashin gaskiya na samu alheri da albarka sosai a wannan fannin. Na farko, ni kaina ɗan ƙwallo ne. Na fara da ƙwallo ne, na samu injury, na ɗan samu ciwo, sai na bar harkan, sai na koma makaranta. To a wannan harkan dai yanzu dai ina cikin shi shekara 17 kenan.
Masha Allah.
Eh, kuma ya sa na haɗu da mutane da yawa. Na haɗu da British High Commissioner a Lagos. Na haɗu da Secretary na British Council, don har ta ɗauko ni na zo na horar da ƙungiyar British Council da ke Lagos. To ta wannan fannin kuma Allah ya ƙaddara na haɗu da marigayin shugaban ƙasa Abacha. Mun haɗu da shi, mun yi hira da shi dai ɗaya da ɗaya. Kuma da na fita ƙasar nan na haɗu da shugaban ƙasar Dubai a Al Maktoum, sai na haɗu da Sheikh Hasina na Bangladesh, duk ta wannan fannin. To a haka ɗin kuma gaskiya ta hanyar ƙwallon ƙafa na samu na koma makaranta, na haɗu da mutane, manyan mutane da yawa, kuma a gaskiya akwai riba a ciki. Akwai riba a harkan sosai, don na yi mu'amala, kyakkyawan mu'amala da mutane.
To masha Allah, sai dai kuma shi wannan ɓangaren naka na horaswa, wato coach ɗin da ake yi, shin karatu ake zuwa a je a yi a makaranta, ko dai kawai dai in ka samu kanka kawai kana da wannan basirar kawai sai dai ka ci gaba akan aikin?
Eh to, kin ga da farko da ni na fara. Na fara shi akan sha'awa ne kawai. To sai zai kai wani lokaci da aka ce idan baka da kwalin to ba inda zaka je. Dole akwai daidai matsayi inda zaka tsaya, ba za ka ƙara gaba ba.
Ana iya karantawa a makaranta?
Eh, sai na koma makarantar. Eh, na koma makarantar. A nan Najeriya akwai shi. A nahiyar Turai ma akwai. Na yi wani course a can Turai, a Robert Gordon a Scotland. Na yi shi, na karɓi wannan certificate ɗin. So na dawo na yi a nan Najeriya, sai kuma akwai irin ɗan course course da muke ɗan zuwa. Wani zaka je sati 2, wani zaka je ɗan sati 3, wani ma akwai wanda zaka yi kwana 2, kwana 3. So amma yanzu a tsarin ƙwallon duniya, idan baka je makarantar ba, gaskiya ba yadda zaka je. Eh, ba yadda zaka je yanzu. Sai ka je makarantar.
To masha Allah. Kaga wasu daga cikin batutuwan da mutane suke gani suke ba su sha'awa kan harkar ƙwallon ƙafa shine wato yadda wannan matasan suke zama cewa sun kama kansu. Kaga harkar wani ma yana kan harkar shaye-shaye, amma da zarar ya sa kanshi a cikin wannan harkar ƙwallon sai kaga hankalin shi gaba ɗaya ya tattara, ya zo waje ɗaya. Ka yi magana akan cewa akwai naku ɓangaren, wato a matsayin ku na masu horaswa, akwai wasu horaswa na musamman da kuke bawa matasan nan don ganin cewa sun samu tarbiyyar da ya dace kuma kun tattara hankalinsu zuwa ɓangare ɗaya. Shin za mu so mu ji wasu karatu kuke sa su yi, a'a akwai wasu wani tsari na makaranta ne daban da makarantar da suke zuwa da kuke sa su yi da yake tabbatar da tarbiyyarsu ga yadda inda ya dace?
Ok, gaskiya na ji daɗin wannan tambayan sosai. Kin ga kaman akwai ƙungiyoyi guda uku da na horas da yara. Tsarin da na kawo ciki shine me? Idan na zo za mu keɓe lokaci, za mu yi ma yara, za mu faɗakar da yara akan illar shaye-shaye. Wataƙila idan muna training, muna horar da su kaman kwana 5 ne a sati, to a cikin wannan kwana 5 za mu cire kwana ɗaya a wannan satin, sai mu faɗa musu illar shaye-shaye. Wani lokaci kuma mukan kawo kamar likitoci haka su zo su faɗakar da su. Sai kuma kaman maganan tarbiyya, to shi ma mukan ɗan keɓe lokaci mu da kanmu mu musu wa'innan maganganu akan tarbiyya, daga yadda za su yi mu'amala da mutane, tarbiyya daga kan iyayensu, da kuma yadda za su yi mu'amala da mutane, ka ba mutum darajan shi, ka ba shi girman shi duk inda ka sami mutum, da kuma irin taimako, ko ka ga tsoho ne ko tsohuwa a hanya, ko za ta tsallaka hanya, duk wannan abin nan ɗin horaswa ɗin muna ma yara. So amma mafi inganci shine maganan kamar shaye-shaye da kuma waɗansu abin da yanayin rayuwa da babu kyau, kamar ɗauke-ɗauke haka. To yawanci mu muke a wannan
A wurin horaswa.
Eh, mukan ɗan keɓe lokaci ne sai mu musu wannan.
Horaswa. Wancan babban ci gaba ne idan har aka samu ana yi a wa'innan wuraren, sabida kulli yaumin matasa suna buƙatar irin wannan horaswa domin daidaita su a harkar da ya shafi rayukansu. Za mu ɗauki wasu saƙonni, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, idan yanzu ake kasancewa da muna cikin shirin nan na Asabar Walƙiya, muna ɓangaren na tattaunawa. Za mu ɗan ɗauki wa'innan saƙonni, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Ƙayataccen shirin namu na Tozali a Yau shiri ne da ake haskawa daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis. Shi wannan shirin shiri ne da yake ɗauke da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Shiri ne wadda a ciki za ku iya samun fannin namu na kwalliyar zamani, shirin namu na fitattu 10, shirin namu na Muleka Mujallar Tozali, muna da kuma wato shirin girke-girke inda muke kawo muku girke-girke daga wajen ƙwararru masu girki. Ana haska shi shirin Tozali a Yau daga ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9:30 na yamma a duk ranar Litinin zuwa ranar Alhamis.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu ake kasancewa da mu, muna cikin shirin nan na Asabar Mai Walƙiya, muna ta tattauna kan harkar da ya shafi ƙwallo, wasan ƙwallon ƙafa, da kuma irin albarkar da ke ciki da kuma tasiri da za ta yi wa matasa har idan suna yi. Za mu ɗan ƙara yin koma ga bakon namu don ƙara haske ko bayanai dangane da wannan wasan. To coach, za mu so mu ji wato shin a ɓangaren wa'innan matasan wasu irin abubuwa ne ya kamata a ce sun riƙe suna yi, ya kamata a ce sun wato sun sa zuciyarsu a ciki suna yi don ganin cewa sun cimma burinsu. So burin duk wani matashi shine ya buga ƙwallon nan, wani ya zo ya gan shi ya ce ya iya, ya ɗauke shi. To menene ya kamata a ce yayi? Wani yana nan yana ta bugawa, zai ce, "Kai anti, na buga, na buga, har yanzu ba wanda ya ɗauke ni." Shi akwai wani abun ne da baya yi? Wasu irin shawarwari zaka ba su? Wasu irin maganganu zaka iya gaya musu wadda ya kamata a ce sun riƙe suna yi, wadda ya kamata, wadda zai ƙara inganta su ko ya daidaita su kan wannan harkar da suke yi?
Na Na farko, abin da zai sa yaro ya inganta a wannan harkan ko a wannan fanni shine na farko tarbiyya. In kana da tarbiyya, duk abin da aka ce maka ka yi, ka yi shi a wannan lokacin kuma akan lokaci. Idan ma training za ka zo, in aka ce maka ƙarfe 4 ne, to ka yi ƙoƙari duk abin da kake yi ƙarfe 4 saura minti 5 ka kasance kana wannan wurin. To na biyu kuma akwai magana haƙuri. Za ka yi haƙuri ne saboda duk komai a nan duniyan dole sai ka haɗa da haƙuri. Ka yi haƙuri, za ka sha wahala a gun horaswa, ka yi haƙuri. Idan aka ce ka yi kaza, ka yi shi wannan lokacin. So za ka ga cewa ko yau kana ta wahalan, kana wahalan, kana wahalan, wata rana idan Allah ya taimaka sai ka ga cewa duk wanda ya zo kallo sai ka ga an fara maganar ka. Kamar yanzu wani lokaci idan na je ana wasa a wuri kaza, nakan ɗan je wurin ɗan duba yanayin yaran, sai in ce kai, ina son wani kaza, zan ɗauki namban shi. In aka gama wasa sai in ɗauke shi, sai in kira shi in ce wani kaza, ina da sha'awan ka, amma ga abin da nake so ka yi. Za ka zo ko ka zo nawa ƙungiyan ko kuma ka ƙara himma, ka sa himma a cikin abin da kake yi. To yanzu shawarar da zan ba matasa akan wannan harkan shine, kamar yadda na faɗa da farko, shine tarbiyya. Na farko ka yi ladabi ga wanda suke gabanka da kuma ka yi kyakkyawan mu'amala da wanda kuke tare, kamar 'yan ƙungiyanka kenan wanda kuke ƙwallon tare. To then akwai kuma idan aka ce akwai wanda zai zo kallon ku, to a wannan ranan ka yi ƙoƙari ka sa himma sosai, duk abin da ya kamata ka yi, ka yi shi wannan lokacin. Idan ƙoƙarin da kake yi kamar kashi 80 ne a cikin 100, to wannan ranan ka ƙara 20 ɗin ya zama 100%. Don Allah da zaka ga cewa ka samu shiga.
Masha Allah. To Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
Coach, kaga na batun bayanan mu ya fara wato kai mu ga wato zan iya cewa mun fara jin daɗin bayanan da ya shafi harkar ƙwallo, kuma na tabbata masu kallon mu suna jin daɗin wa'innan bayanan. A wannan lokacin akwai, ina tabbata akwai waɗanda ba su ma fara wannan harkar ƙwallon ba, amma duk saboda irin bayanan da muka ba da ya ba su sha'awar cewa ka ina son fa yaro na gobe ya fara, ko kuma ina ganin yaron nan fa yana da sha'awar ƙwallo, bari na saka shi. Shin me da me ya kamata a ce yaro ya tanada kafin ya shiga wannan timatiman don ya fara buga ƙwallo shi ma ya ƙware? Akwai wasu abu buƙatu ne da ya kamata a ce yana da su ya mallaka?
Okay. Buƙatan farko shine idan yaron yana da sha'awa. Kaga duk abin da kake yi, idan baka sha'awan abin, ba zai taɓa tafiya daidai ba.
Ana saka dole.
To kin ga idan yaro na da sha'awa, kin ga mataki na farko kenan na nuna cewa yana da shirin yi kuma zai samu ci gaba a ciki. To na biyu, idan iyayen shi suka ba shi goyon baya, to insha Allah za ki ga an samu albarka a ciki. To duk abin da ya biyo baya kuma za ka yi tunanin kayan sawa.
Su jesi.
Su jesi, su takalma, su akwai kaman makarantu na ƙwallo da muke kira academy. Da wani idan za ka je sai ka sai form, ka yi rajista. In ka rajista ɗin, akwai ƙungiyoyi da za su ce okay, ga kuɗin rajista, amma idan za ka zo, ka zo da ƙwallaye guda kaza, ko kuma a'a, ba za ka zo da ƙwallaye ba. A cikin wannan kuɗin rajistan nan ya riga ya shafi komai da komai. Amma abin farko shine idan yaro yana da sha'awan wannan abin, kuma idan iyaye suka ba shi goyon baya, suka ɗore mishi gindi, ina ganin insha Allah shi kenan.
To, masha Allah. Za mu zo kan ɓangaren ma da ya shafi iyaye sosai, saboda ina ganin na ɗaya daga cikin waɗanda na sha fama da iyayena saboda harkar da ya shafi ƙwallon ƙafa. Muna neman a ce ɗaya ƙanin mu yayi ƙwallon ƙafa, ana ta ka yi, mahaifinmu dole kana ce masa wai ai zai yi abin, zai yiwu, a'a ba zai yiwu ba, zai yi makaranta da sauransu. Akwai iyaye da suna buƙatan a tabbatar musu da cewa ƙwallon ƙafan nan fa ba zai zama ƙalubale ga karatun yaro ba. Akwai iyaye da suke ganin cewa har idan yaro ya fara wannan ƙwallon ƙafa, to nan zai je ya sami har zai samu hulɗa da wasu yaran da ba su da tarbiyya mai kyau, ya ɓata musu tarbiyyarsu da sauransu. Za mu so mu ji, shin akwai yaran da kake cewa a nan Najeriya suke da taurin kai wajen ganin cewa ba sa ma fahimci abin da ke faruwa, ko kuma a'a ba sa yin abin da ya dace a wurin ƙwallon ƙafa da sauransu da sauransu. Duk wa'innan batutuwan da ina son na ji, shin ya horaswar mu a nan Najeriya ya bambanta da horaswar mu a ƙasashen waje? Shin akwai wani bambancin horaswa da ake horaswa na ƙwallon ƙafa Da na kwace-kwacen mu a nan Najeriya da na ƙasashen waje, me bambancin su?
Ok, a bambancin shine kin ga kamar mu a nan kwace-kwace na karkara muna da akwai matsala kamar na fili. Kin gane? To bambancin mu da su kenan ɗaya a cikin. To na biyu kuma kayan wasa. Shi yasa kowane lokaci muke kira ga gwamnati su zo su taimaka. To amma maganin kuma kaman ƙalubale da yaro yake fuskanta. Za ki ga wani lokaci ka ce ma yaro yayi kaza ba zai yi ba, ka yi kaza abin bai shiga kanshi ba. Ai akwai abu guda ɗaya, akwai wani wasan da na kai yara kwanakin baya. Da muka je na sa wani yaro a ciki, sai na ga baya abin da ya dace. Kuma yaron ne yana da kyau sosai. Muka ƙara dawowa, na ƙara sa shi, na ga ba abin da, sai na kira shi, na zo na zaunar da shi. Na ce mishi, "Kai, kana da matsala." Ya ce, "Coach, ban da matsala." Na ce, "Kana da matsala. Akwai matsala ko a gida ko a wani abu. Amma ka san abin da nake so ne? Ka je ka zauna, ka yi tunani menene matsalanka, ya ni zan yi wannan gyaran." Da na ƙara bashi dama, na bashi lokaci kamar sati 2, na kira shi, na ce, "To insha Allah ina ganin kamar matsalanka ya zo babu ya ƙare ko?" Ya ce, "Eh, coach." Na ce, To kin ga irin wannan tsarin ko yana da kyau sosai. Ko da yaro ne baya ɗaukan abu, ka zauna da shi. Ka zauna ku tattauna da shi, ka san me damuwan shi, kuma ka san inda za ka yi gyara. To haka abin yake. So kaman abin da ya shafi iyaye ta wannan fannin kuma, mu muna roƙon iyaye su ba yaran su wannan dama, muddin yaran suna da sha'awa, su ba yaran su wannan dama. Idan mu muka yi namu a fili, yaran suka dawo gida, iyaye ma su taimaka su yi a gida, su zauna da yaran. Abin da kake yi kana fahimta? Abin da kake yi kana jin daɗin shi? A'a, idan kana da wani ƙalubale ne, ka faɗa mana me damuwanka. Idan kai ba za ka iya faɗa ma coach ɗinka ba, ka mana magana, mu za mu je mu sami coach ɗin, za mu masa magana. So kin ga idan muka haɗa kai da iyayen yara, abubuwan za su tafi daidai.
Masha Allah. A sai dai kuma a ɓangaren kwace-kwacen gaskiya akwai ƙalubale, ko in ce akwai ƙorafe-ƙorafe wanda za ka ga cewa masu 'yan ƙwallon nan ko in ce yaran nan suna bayarwa wajen mu'amalar su da kwace-kwacen su. A za mu so ka ba wa kwace-kwacen nan magana shawara ɗaya ko biyu kan yadda za su yi mu'amala mai kyau ga 'yan wato ga 'yan ƙwallon su, 'yan wasan ƙwallo, inda za a samu wato mu'amala mai inganci da yaro zai ɗauka. Za ka ga cewa mafi akasari ana samun kwace-kwacen nan suna gaya ma yaran nan alƙawari, suna ba su alƙawarin cewa ai kaza kaza za a yi kaza, za a yi kaza, kuma ka ga daga baya hakan bai faru ba. Kuma gaskiya ba abin da ke tarwatsa mu'amalar yaro da babba kamar ka masa alƙawari kuma ka saba baka cika ba da sauransu. Yana ɗaya daga cikin wato ƙorafe-ƙorafen da muke ji daga bakin waɗannan yaran. A shin wasu irin kira za ka yi wa kwace-kwacen 'yan uwanka dangane da gyara mu'amalar su da yaran su, wato 'yan wasan ƙwallon ƙafa nasu da suke tama su?
Ito gaskiya wannan tambayar ya yi kyau sosai, ya yi daɗi. Saboda yawanci idan aka zo magana za ki ga an yi jam'i, za a ce kwace-kwace ba sa kaza, kwace-kwace sun yi kaza, kwace-kwace ba su taimaki yara ba. To shi na farko dai idan kana tare da yaro, ka tabbata cewa ka gyara mu'amalarka da shi na farko. Ka ba shi nashi girman ko da yaro ne ƙarami. Abubuwan da ya kamata ka faɗa masa, ka faɗa ma yaro. Kuma ka daina ma yaro alƙawari a kowane lokaci. Duk abin da ya kamata ka yi, ka yi ma yaro, amma kar ka ce mishi gobe ko jibi ko wata kaza ko shekara kaza zan kai ka wuri kaza. Kawai abin da za ka faɗa masa shine ya sa himma. Idan ya yi kaza, in Allah ya taimaka zai samu kanshi a wuri kaza. To idan kana da kyakkyawan mu'amala da yara, to za ka ga abubuwan sun tafi daidai, duk abin da ka faɗa musu za su ɗauka. Ba wani zancen yau kana alƙawari, wani za ki ga alƙawarin ƙarya ne, ko yana ɗan son kuɗi a gun yaro ko iyayen yaro. Kin gane? Amma yanzu a cikin kwace-kwacen abin ya yi sauƙi sosai. Sai dai kamar yadda kika faɗa, idan kai ma yaro alƙawari yau baka cika ba, gobe ka mishi baka cika ba, jibi ka mishi baka cika ba, to idan ka dawo in ka ce mishi a zan kai ka, zai ce ka kai maƙaryaci ne.
Gaskiya ne.
Ko da yaro ne ƙarami, in ka ce a zan kawo maka sweet, zan kawo maka sweet, in baka kawo ba, gobe ka ce zan kawo maka sweet, zai ce kai uncle kana ƙarya. Zai buɗe ya faɗa maka cewa kana ƙarya. Shi coach da kike gani Uba ne, driver ne, kai har mai girka ma yara abinci ne. Don wani lokaci za ku je wasa, ku je ku samu yanzu ga kuna hotel, ga kicin, ga komai, kai kanka za ka shiga kicin. Akwai lokacin da za ka samu matsala maybe ko kuna tafiya ko kuma da motanka za ka ɗibi yara kai su gun wasa. Akwai lokacin da kuma dole ka zo ka zauna da yara, ku yi magana, ku yi hira, ku yi wasa da dariya, ka gane? To a wannan lokacin ka tabbata cewa duk abin da za ka faɗa ma yaro shine ya yi haƙuri. Idan abu kaza ya yi kyau ko kuma idan ya yi abu kaza, to zai samu kanshi a wuri kaza da ya wuce inda yake.
Inda yake. Haka ne. Ai idan masu wato kallon mu za su fahimta cewa ai ita ƙwallon ƙafan nan fa ba kawai tattalin arziki za ta iya haɓaka ba, za ta iya kawo wato me ake kira wato inganta rayuwa, ingancin rayuwar al'umma. Za a ƙara sanin ƙasar. Yanzu haka dama ita Saudiya an fi sanin ta ne da aje umra, aje haji da sauransu, amma lokaci ya kawo da yanzu haka saboda su ƙwallon ƙafa an santa, ta sa kuɗi ta siya manya-manyan wato 'yan wasan ƙwallon ƙafa don ta inganta wato harkar da ya shafi tattalin arzikin ƙasa da ƙasar ta baki ɗaya. Amma sai a nan Najeriya akwai matsalar da ake da masu yawanci kwace-kwace suke faɗi, harkar da ya shafi a wato tsarin ita harkar ƙwallo tun daga ita NFF ita kanta, wato ita ƙungiyar na ƙwallon ƙafa ta Najeriya, tsarin kwace-kwace suna yawan ba da alhakin taɓarɓarewar harkar ƙwallo ga yadda aka tsara shi. Za ga an ce a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya 'yan wasa za su je wasan ƙwallon ƙafa babu kayan, wato kayan isassun kayan da ya dace, ko kuma su je kaga a ce ko kuɗin mota ya ƙasa da sauransu, da irin abubuwan da suka shafi irin haka. Akwai ƙalubale da dama da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya take fuskanta, wadda yake har yanzu yake hana ta tashi da ƙwazo ta nuna bajintanta a harkar da ya shafi ƙwallon ƙafa. A ban san ko kana da wasu irin bayanai dangane da irin ƙalubalen da wannan ƙungiyar ta Najeriya take fuskanta wadda har yanzu ƙwallon ƙafa ta kasa haɓaka a ƙasar Najeriya.
Wannan maganan kaman ƙungiya mai kula da ƙwallon ƙafar Najeriya.
Na'am, na'am, na'am.
To za a samu cewa akwai son zuciya a cikin waɗansu mutane 'yan tsiraru kamar ɗaya biyu haka. To kuma idan kika ga cewa duk abin da aka sa son zuciya a ciki baya tafiya daidai. Idan muka yi abin da ya kamata, abin da ya dace, to za ki ga komai ya tafi daidai cikin tsari. Yau idan aka ce gwamnati ta sake kuɗi a siya kaza, to idan aka siya wannan abin, wannan kuɗin na abu kaza ne, idan aka siye shi to za ki ga komai ya tafi daidai. Amma idan aka sake kuɗi, wani kaza ya ɗan fisgi nashi, wani ya fisgi nashi, wani ya zari nashi, to kin ga kuɗin ba zai isa abin da ya kamata a yi ba. Ko maganan sayan kaya ne, ko maganan sayan su balabalai, ko maganan hotel, ko maganan biyan yan wasan ƙwallon ƙafa.
Da kuma biyan ma 'yan wasa,
Kin ga idan baka biya su abin da ya kamata ba, kin ga akwai da ba zai zage ya yi wasan nan ba, yana tunanin zan je in ji ciwo ne a banza wani ya ci kuɗin. Kin gane? To wannan matsalan da ake samu kenan. Yawanci dai kawai son zuciya ne da kuma akwai maganar rashawa da cin hanci A ciki.
a ciki.
Eh, to idan muka kauda wayannan abubuwan a gefe, za ki ga cewa a duk duniya ɗin nan ba za ki samu ƙasa mai 'yan ƙwallon ƙafa da za su taka rawan gani kamar Najeriya ba.
To masha Allah, Allah ya nuna mana, Allah kuma ya tabbatar da cewa mun samu wato a hanya waje na inganta wannan harkar wasan ƙwallo yadda ya dace, da kuma Allah kuma ya sa iyayenmu su ga wannan fannin a matsayin hanya, wata hanya ko mafita ga taɓarɓarewar tarbiyyar 'ya'yanmu a ƙasa, da kuma mu ga yadda za ta albarkaci 'ya'yanmu baki ɗaya. Za mu so mu ji ɗaya biyu shawara ga da matasa, gwamnati, masu hannu da shuni da kuma matasa baki ɗaya dangane da wannan harkar ta ƙwallo. Mu taru mu gyara, mu inganta wannan harkar don ta tabbatar ta inganta rayuwarmu, ta kuma inganta harkar da ya shafi ƙwallon ƙafa. Wani irin shawara za ka iya ba mu baki ɗaya don mu rufe shirin a wannan lokacin?
Gwamnati dai shawarar da zan ba su shine su zo su taimaka ma ƙungiyoyi da suke ƙasa-ƙasa da su, kuma su kawo tsari da zai taimaka wa yanayin ƙwallon ƙafa a Ƙasar nan, kamar su dokoki da zai taimaka ma ƙungiyar a ya tsarin ƙwallon ƙafa a nan ƙasan. Kuma 'yan kasuwa, ina roƙon ku ku zo ku sa hannun jarin ku a cikin ƙungiyoyin nan, ku taimaka. Idan ku taimaka ma musamman ma yara masu tashiwa, to za ki ga abin ya yi kyau, ya armashi sosai. To mu kuma kamar iyaye, su ma su ɗan sa hannunsu a ciki, su taimaka ma yaron ta hanyar tarbiyya. Idan akwai inda ya kamata kashe ma yaron ka kuɗi, ka kawo wannan kuɗin ka taimaka. To sai kuma yan uwana ƙwace-ƙwace masu horar da yara, ka yi abin da ya dace, ba son zuciya. Lokacin da ya kamata ka yi abu, ka yi shi a wannan lokacin. Sai kuma su 'yan wasan, na farko dai abin da nake shawarar da zan ba su shine, kiran da nake musu, su daina waɗansu harka da bai dace ba, waɗansu harkan banza, abin da ya shafi kamar shaye-shaye. Sai kuma su yi tunanin tarbiyya. Idan kana da daman zuwa makaranta, ka yi ƙoƙari ka je makaranta. Za ka haɗa makarantar, karatunka da ƙwallon, duk ba zai hana komai ba, wanda yake hana wani a ciki. To shawarar da zan ba mu kenan gaba ɗaya.
To masha Allah, Coach Abawa, mun gode ƙwarai da ka samu damar tattauna da mu a cikin wannan shirin. Da fatan idan muka ƙara gayyatar ka za ka zo.
Insha Allah zan zo.
Masu kallon mu duka duka kuma abin da za mu yi ɗaukowa a wannan ɓangaren na tattaunawa kenan. Kun ji yadda muka tattauna da bakon namu kan harkar da ya shafi wasan ƙwallon ƙafa, irin tasirin da za ta iya kawo wato a rayuwar matasa, da kuma yadda za ta inganta tattalin arzikin ƙasa, da kuma yadda wato masu hannu da shuni da ma gwamnati za su iya sa hannu domin ganin cewa sun kawo inganci a wannan harkar na wasan ƙwallo kuma ta ƙarfafa a nan Najeriya. Kun ma ji yadda wannan wasan ƙwallon za ta yi tafi a wato hanya za ta yi ƙoƙari wajen ganin cewa ta daidaita tarbiyyar 'ya'yanmu ta hanyar ganin cewa sun bijirewa harkar da ya shafi shaye-shaye, ɗauke-ɗauke da kuma wasu ɗabi'u da bai dace ba. Masu kallon mu, za mu je ga ɓangaren namu na gaba inda za mu kawo muku wasu daga cikin labaran nishaɗi a wannan satin.
Labaran nishaɗi: Fina-finai guda huɗu da Salman Khan ya ƙi yi amma suka sa Shah Rukh Khan ya shahara. Salman Khan da Shah Rukh Khan suna ɗaya daga cikin fitattun tauraron fina-finai a Indiya, kuma sun shafe sama da shekaru 30 suna jagorantar harkar fina-finai. Su biyu, waɗanda aka haife su a shekara ta 1965, sun fara fim a lokaci guda kuma sun zama sabuwar fuska a masana'antar fina-finan Bollywood tare da samun nasarori na tarihi. Har zuwa yau sun shahara a harkar fina-finai kuma suna da magoya baya da yawa, sannan babu abin da ya ragu a ƙwarewarsu. Ana sa ran Salman zai fito a sabon fim ɗin Shah Rukh Khan Pathaan, kuma su biyu abokan juna ne. Amma idan aka zo tarihin fitowarsu a fina-finai, akwai fina-finai da dama da Salman Khan ya ƙi yi waɗanda Shah Rukh Khan ya karɓa ya yi kuma ya samu gagarumar nasara. Shi kansa Salman Khan ya bayyana cewa an fara haska shi a fim ɗin Baazigar kafin a nuna Shah Rukh Khan. A cikin wata hira ya ce, "Na ƙi yin Baazigar. Lokacin da Abbas Mustan ya zo mini da labarin, na tuntuɓi mahaifana ba su yarda ba. Lokacin da na yi watsi da fim ɗin, sun je wurin Shah Rukh Khan, sa'an nan sun sami yardar mahaifiyarsa, amma ban yi nadama ko kaɗan ba." An saki fim ɗin Baazigar a watan Nuwamba shekara ta 1993, kuma Shah Rukh Khan da Kajol da Shilpa Shetty ne manyan taurarin fim ɗin. Dilwale Dulhania Le Jayenge. Kafin Shah Rukh Khan ya fito a fim ɗin Dilwale Dulhania Le Jayenge, rahotanni sun ce an bai wa Salman Khan damar fitowa a matsayin Raj Malhotra. Hatta Saif Ali Khan an nemi ya fito a fim ɗin, amma rahotanni sun ce dukka jarumai biyun sun ƙi. Ba a san dalilin da ya sa jarumai biyun suka yi kunnen uwar shegu da buƙatar fim ɗin ba. Daga baya Shah Rukh Khan ya karɓi fim ɗin. Shah Rukh Khan da Kajol ne suka taka rawa a fim ɗin Dilwale Dulhania, wanda ya fito a watan Oktoba shekarar 1995. Sai kuma Chak De India. A wata hirar da aka taɓa yi da shi, Salman Khan ya ce an yi masa tayin fitowa a matsayin Chak De India amma ya ƙi. Dalili, in ji shi, shi ne cewa yana da matsala da taken fim ɗin. Kafafen yaɗa labarai na Indiya sun ruwaito cewa ɓatawa magoya bayansa rai daga Pakistan da Bangladesh. Labarin fim ɗin ya shafi wani tauraro ne da ake ganin yana cin amanar ƙasarsa, amma daga baya ya nuna goyon bayansa ga al'ummarsa. Sauran waɗanda suka taka rawa a fim ɗin sun haɗa da Vidya Malvade, Da Chitrashi Rawat da Sagarika Ghatge. Sai kuma Kal Ho Naa Ho. Kamar yadda shahararrun jaridun Indiya suka bayyana, an zaɓi Salman Khan ya fito a fim ɗin Saif Ali Khan Kal Ho Naa Ho, amma Salman bai so ya zama jarumi na biyu a fim ɗin da Shah Rukh Khan ya shirya ba, don haka ya ƙi. Kal Ho Naa Ho ya zama ɗaya daga cikin fitattun fina-finan Bollywood, inda Shah Rukh Khan da Saif suka fito da Preity Zinta.
Sai kuma ɓangaren namu na gaba, inda za mu kawo muku bukukuwa da suka yi fice a wannan satin.
A gidan sarauta, sarauta, sarauta.
A gidan sarauta.
Da ke zan ɗaura aure, ki zamo sarauniyata.
Kai ne jarumina, da kai zan ɗaura aure.
Ina roƙon Allahu sarki, kare mu sharrin masu baki, yayi kunci ka ba mu sauƙi, soyayyar mu ta ƙara zaƙi. Hanya mun ɗauka, ba ma san sauka, za mu bi zaɓinka Allahu, komai kai daidai.
Rabon ka naka ne, ba mai tsaidawa, hukuncin rabu shi ba mai sauyawa. Komai ya iya baya kasawa, komai na bar masa sai na dacewa. Yau murna ta na zama mata, zan je na yi.
Ta masu kallon mu, sai kuma masu kallon mu, kamar da kusan laifin daɗi karewa, duka duka kuma abin da za mu iya ɗaukowa kenan a cikin shirin na Asabar Mai Walƙiya na wannan makon. Sai kuma idan Allah ya kai mu mako na gaba, za ku ji mu gobe koyon mu ɗauki da wani shirin. A madadin bakon nawa, a Coach Abawa Aliyu Ibrahim, sai kuma ni Khadija Yakubu Ajiya da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.